Aka naɗa mashi ranar 17 ga wata, kuma ranar Alhamis. Ranar Alhamis ya zo duniya, ran Alhamis kuma Annabi ya naɗa mashi matsayi, ran Alhamis kuma ya bar duniya. Abin mamaki, ya zo duniya bayan la'asar, da zai bar duniya kuma sai bar duniya da safe bayan ya gama sallar asuba da azkarunsa, radiyallahu ta'ala anhu. An haife shi ranar Alhamis bayan la'asar. Shehu Tijjani, mahaifiyarsa Sayyidatuna Aisha, ita ma Aishan sharifiya ne, irin yadda Shehu Tijjani ke jin shariftaka, shi ma ita ma Sayyidatuna Aishan sharifiya ne. An haife shi a wani Algeria. Ainu Malin nan tana ƙasan Algeria, har yanzu tana nan. Shi Shehu Tijjani yana da iyaye, iyayensa sun gama salsala har zuwa kan manzon Allah, don tsakanin shi da Annabi, in ban manta ba, bai wuce mutum 21 ko mutum 22 ba in kasa da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ana kiran shi Shehu Tijjani, amma ba sunan shi Tijjani ba. Tijjanin nan yare ne na maman shi, in ba haka ba shi Balarabe ne kawai, bai da wani yare sai dai Larabci. Tijjanin nan nisba ne ake masa, kamar yadda ake cewa Shehu Abdulkadir Bagadadi. Ai kagan ana so a san Shehu Abdulkadir sai a ce Bagadadi, mutumin Bagadada. To Tijjani ana mashi nisba ne da yaren maman shi, Tijanawa, asalin kenan kawai. Wawin nan sai Laraba suka yi kalbin shi ya jawo ya'i, wato ma'ana Batijjani ne wanda shi daga yaren Larabci zuwa ga yaren Tijanawa, inda Shehu Tijjani haɗu kenan guda biyu. Amma asalin sunan shi Ahmadu, sunan da aka sa mashi kenan. Shi kuma Ahmadu nan wanda ya fi Shehu Tijjani sunan shi Muhammadu. Shi kuma Muhammadu nan da ya fi Shehu Tijjani sunan shi Muhtaru. Shi kuma Muhtarun nan wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Salim. Salim wanda ya haife shi Eid. Abil Idi wanda ya haife shi Salim. Salim wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Aliyu. Shi kuma Aliyu wanda ya haife shi Abbas. Shi kiran shi Shehu Muhammadu Hamu. Shi Hamun nan a zamanin shi ba wanda zai yi gasa da shi kan Qur'ani, in dai kasan su ne, kasan Algeria. Shi Hamu shi ne yake karanta Qur'ani, yana karanta Qur'ani. Ka san a nan Kano mun taɓa yin wani sharifi. Na'am, eh, an yi wani sharifi a Kano, shi Allah ya yi shi. Wannan sharifin duk awa ɗaya yana saukan Ƙur'ani. Magana ya ƙare. To irin wannan malamin shine malamin Shehu Tijjani, Shehu Muhammadu Hamu. Shi Hamu ɗin nan wata rana yana bacci sai ga Ubangiji a bacci. Sai Allah ya ce, "Hamu," ya ce, "Na'am." "Ina ji kana karanta Qur'ani, amma ina so ka karanta min yau, ga ni ga ka, ni ne wanda na saukar da Qur'ani." Sai Hamu ya fara karatun Qur'ani daga Bakara har Nasi. Yana sai Ubangiji ya ce, "Hamu," ya ce, "Na'am." "Haka za anzaltu, yanda ka karanta nan haka na ka ƙara ba baka rage ba, daga ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu." Don Allah, irin wannan malami in ya zama malaminka ba dole ka buwaye ba? Ai mai ta'alimi ya gaya mana, in za ka nemi ilimi, ka je ka nemi ilimi a harcen wanda bakin shi akwai albarka. Ko bai gaya mana ba? Mai ta'alimi ya gaya mana wannan. To irin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yaushe aka kai shi makaranta? Yaushe ya karatu? Yaushe ya fara rubutun? Yaushe ya gama magana? Yaushe ya gama iya tafiya? Yaushe ya gama wayo? Amma shekara 7 da haihuwan shi ya haddace Qur'ani a kan shi a duniya, a fili ba a ɓoye ba. Wannan shekaran shi 7 ya haddace Qur'ani, akan Shehu Tijjani aka fara. Farkon karama kenan. Da ya gama a gurin malamin shi, sai Shehu Tijjani ya fara karatun ƙawa'idi, ya fara karatun ahalari, ya fara Su Qurtubi, Ibn Rushdi, har Muhtasar, yana ɗan shekara 14 Shehu Tijjani duk littafin nan ya sau.